Su malaman namu na Kano waɗanda suka nassaba kansu da siyasa, suka mai da kansu 'yan siyasa, yaran 'yan siyasa, ba adalci suke ba, son zuciya suke. Ba za su iya zuwa su karɓi kuɗi a hannunsa don tafiya umara ba. Ba su iya zuwa su tafi guri kuɗi a su karɓi kuɗi a hannun shi don magana za a yi masa addu'a ba. Ba za su iya zuwa su karɓi kuɗi a wajensa don za su gina wani masallaci ko makaranta ba. Dukkan siyasansu ba kuma da zai iya gina, zai zo ya karanta masa wani hadisi na ƙarya ko kuma hadisin da yake wanda shi bai san shi a cikin su ba. Dalilin da yasa za ka ga suna ta zagaye-zagaye kenan. Idan da gaske suke, ai sun karɓi kuɗin Atiku suna kamfen ɗin Atiku, sun karɓi kuɗin Tinubu, ko malaman suna kamfen ɗin Tinubu. Abin da ya kamata al'umma su fahimta su gane, Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci al'umma domin su zo su bautata masa, su bi shi, su yi maɓa'a. Amma saboda tsananin mahimmancin cancanta, Allah bai bar mutane su rayu a duniya su bauta masu su kaɗai kara zube ba tare da abin da yadda suke so, ba tare da abin da Allah yake so ba. Shi yasa Ubangiji Maɗaukakin Sarki yake aika wa kowace al'umma annabi domin ya je isar da saƙon Allah da bin Allah irin yadda Allah yake so a bi. A duk lokacin da Allah zai tura annabi, zaka ga yana fifita annabin a cikin wannan al'umma ta hanyar fin kowane ɗan adam a cikin wannan al'umman matsayi da daraja da falala. Wannan ɗaya ne daga cikin abin da yake nuna zaɓen cancanta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna da al'umma wadda suka fi kowace al'umma tsada, su ne sahabbansa. A duk lokacin da manzon Allah zai gabatar da wani abu na jagoranci, zaka ga yana duba wanda ya fi cancanta ya zama akan wannan matsayin, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura shi don ya jagoranci wannan al'umma. Wannan shi yake nuna kamar da Annabi ya faɗa cewa ba wani abu da zai taɓa zama addini in har bai zama addini a lokacin annabin ko a lokacin sahabbai ba. Wayannan su ne maduban al'umma, su ne wanda ake kallo akwai rayuwa a gurinsu. Maganar yanayin rayuwa ya zo, ana maganar constitution ko wata ƙasa tana rayuwa akan wani abu wanda ba shi ne ba, ba zai taɓa zama uzuri a gurin Allah idan ɗan adam ya je gurin Allah ba, matuƙar ya amsa sunansa musulmi. Saboda haka cancanta shine a ɗauki abin da ya dace a ɗora shi akan mahallinsa. Idan muka ɗauki halin da ƙasar Najeriya take ciki ko garinmu da muke ciki Kano, abu ne wanda yake guda biyu. Akwai bambanci tsakanin siyasar Najeriya da bambanci da siyasar Kano. Idan aka ɗauki wanda za a kira mai cancanta a zaɓen Najeriya, ko da yana da addini, taka rawar ganin da zai da addini ba zai yi tasirin wanda za mu iya zaɓa a matsayinsa na gwamna a Kano mana tasiri ba. Me dalili? Saboda ita ƙasar tana da bambanci daga nan, ta zama mixed ce. Tana da musulmai, tana da waɗanda ba musulmai ba, kuma haka Allah ya gina rayuwar haka. Haka za a rayu da musulman da waɗanda ba musulman ba, kuma kowanne shari'a ba ta yadda a zalunce shi ko a cuce shi ba, sai an ba shi haƙƙinsa, an masa daidai. Saboda haka yana daga cikin cancanta a samu wanda ya san haƙƙin kowa, kowane ɓangare a cikin waɗannan ɓangaren, a zaɓe shi domin biya wa kowane ɓangare haƙƙinsa ba tare da ya kuka da shi ba. Wanda wannan shine mabuɗin farko da zai ba ƙasar zaman lafiya, ya kawo ƙauna tsakanin kowane ɓangare ba tare da rigima ta yaƙe-yaƙe ko kashe-kashe ko wani abu makamancin wannan ba. Bayan haka, wannan shi zai kawo ɗaukakuwar tattalin arziki da kuma kautar da maɓarnata a doron a cikin wannan ƙasa. Amma idan muka dawo babin garinmu na Kano, a iya cewa dukkanin 'yan takarar da za a iya aka tsayar a gwamna a Kano musulmai ne, alhamdulillah. Amma me za mu iya kalla? Sai a kalli garin Kano, duk Najeriya babu gari da yake cibiyar addinin musulunci irinsa. Babu garin da ya fi kowane gari riƙo da addini, ya fi kowane gari arziki na malamai, ya fi kowane gari alfarma a wajen musulunci irin Kano. To saboda haka dole ana buƙatar cancanta a wajen wanda zai jagorance ta, ya zama ya fahimci abin da yake doron abin da ya ɗaukaka wannan garin shine addini. Farko akwai wasu abubuwa da musulunci ya ware wa shugaba, abubuwa guda biyar, wanda lallai shugaban zai jagoranci mutane sai an samu wanda zai iya kare shi.
Abu na farko, a samu shugaba wanda zai iya kare al'umma addini. Bayan ya kare musu addini, ya kare musu dukiya. Bayan ya kare musu dukiya, ya kare musu hankali. Bayan ya kare musu hankali, ya ba su zaman lafiya. Bayan ya ba su zaman lafiya kuma, ya kare musu nasaba. Idan muka ɗauki kare addini, yana daga cikin abin da dama shine ainihin abin da Allah ya umarci ya halicci al'umma manzon Allah da ya fifita su sama da sauran al'ummatai. Umarni da kyakkyawa da hani da mummuna, da kuma ƙoƙarin ganin an nisanci abin da zai fusata Allah, an kuma kusanci abin da zai alaƙanta bayi da Allah. Shine farko abin da zai zama shugaba ya kare al'umma da su. Ya zama shugaba zai iya ɓata da kowa, zai iya saɓa wa kowace irin doka in za ta ci karo da addininsa. Wanda wannan shine zai ba al'umma zaman lafiya da tafiya akan tafarkin Allah. Abu na biyu, shugaba ya zama mai kare al'umma dukiyarsu ta hanyar sama wa waɗanda ba su da abin yi abin yi, don gudun ɓata gari, macuta, ɓarayi su yawaita a gari wajen cutar da al'umma da dukiyoyinsu. Kare al'umma dukiyoyinsu akwai shi ta hanyar inganta kasuwanni, ta hanyar magudanan ruwa, ta hanyar samar da abubuwan kashe gobara, ta hanyar samar da layuka-layuka wanda in matsala ta faru za a samu motocin da za su shiga har guraren don su magance wannan matsalolin da makamantan irin waɗannan. Kare hankali yana da ɗauke da hana safarar miyagun ƙwayoyi, hana sai da miyagun ƙwayoyi, hana kafa majalisun 'yan shaye-shaye, magance wanda duk zai tabbatar da wannan ɓarnar a cikin al'umma ta hanyar amfani da ƙarfi na hukunci. Idan an kama shi da wannan laifin, a gane in an kama shi da laifin za a iya hukunta shi, ba za a yi masa wani alfarma ta a sake shi don gobe ne ya ƙara yi ba.
To akramakallahu, dangane da ainihin yadda maƙotan ko kuma abokan zamanmu na ƙasar nan suke ci gaba da wallafa bidiyo suna watsa kafafen sadarwa irin waɗannan na zamani, suna gargaɗar su al'ummomin su kan irin mutanen da ya kamata su zaɓa, har ma suna ganin cewa inda hali a kaucewa batun wannan Muslim Muslim ticket.
Na'am.
Shin akwai wani ƙarin bayani ko jan hankali da malam zai akan?
Eh, akwai. Ai shi maganar Muslim Muslim ticket na faɗe ta a gurare da dama. Abu ne wanda bai kamata mutane malamai su shiga wannan layin ma akan maganar Muslim Muslim ticket. Farko, shi wanda ake cewa a zaɓa akan Muslim Muslim ticket ɗin, shi wani irin mutum ne? Me shi wanda za a yi alfahari da shi a ce a zaɓe shi akan Muslim Muslim ticket? Idan aka duba, akwai dalilai kusan guda huɗu wanda na yi tambayoyi da yawa a wajen lecture, har yanzu ba a samu malamin da ni dai na ji ya warware wannan matsala a kansu ba. Tambaya ta farko, shi wannan wanda ake so a zaɓa a Muslim Muslim ticket yana da shekara aƙalla 50 da wani abu, yana zaune da matarsa, yana kuma da 'ya'ya. Wannan matar tasa kuma fasto ce mata coci, ba musulma ba ce. 'Ya'yansa babu musulmi a cikinsu. Idan ka kalle shi a matsayin ya zauna da wannan matar da 'ya'yan shekara 50 da wani abu, wani irin gudunmawa ya taɓa wa addinin musulunci ne ƙoƙarin ribatar matarsa ko ɗansa don ja musulunci su? Ka iya cewa ai alhakin shari'a ba a hannunsa yake ba, amma Allah ya ba shi wadata wadda zai iya ƙara auren wata mata don ya haifa wa musulunci wakilci a gidansa. Ya taɓa yi? Babu shi, ba shi da wannan tarihin. Sannan ka duba abu na biyu, a matsayinsa na musulmi ya taɓa samun wata dama lokacin da ya taɓa zama jagora na wani ɓangare a ƙasar. Menene makomar musulman wani yanki wanda ba nasa ba a gurinsa? Me iya musu? Cutar da su ya yi, zalunce saboda fifita ƙabilanci akan addininsa. Sannan abu na uku da za ka iya kallo, duk yadda za ka ba mutum kariya bai kai abin da shi ya faɗa da ƙudurin da bakinsa ba. Ya je a yawonsa na kamfen a cikin jihohin Najeriya, in ban manta ba ya je jihar Plateau. A church yake gaya kiristocin garin cewa su daina ɓata kansu lokaci, bai da matsala da su. Matarsa da 'ya'yansa ma gaba ɗayansu kiristoci ne. Ranar Sunday suna fita su tafi church, su je su bar shi a gida su tafi su harkar bautarsu. Sannan abu na huɗu, shi ɗin ba ma mutum ne lafiyayye wanda zai iya jagorantar mutanen ba. Alal aƙalli kuma ma ko da musulmin ne, da yake musulmin ba ma shakka musuluncin nasa, amma akwai wani abu da in aka tambaya ba za a iya ba da shi ma amsa a kansa ba.
Wani musulmi ne a ƙasar Najeriya wanda yake iya tsayuwa in ya ga wannan jagoran ya ba daidai ba ya tsawatar maka, ya nuna ma abu kaza ba daidai ba ne, sakamakon girman musulunci ya bi shi? Babu. Saboda haka matsalar a babin zaɓarsa a ce a zaɓe shi don maganar Muslim Muslim ticket don a yi wa addini aiki, wannan maganar ba gaskiya ba ce.
To wani irin misali alfanu arewacin Najeriya kake ga za ta samu idan misali aka zaɓi cancanta?
Abin da a arewacin Najeriya zai samu na cancanta, ba ma arewacin Najeriya ba, Najeriya ma gaba ɗaya za ta samu alkhairi. Saboda cancanta, kamar da na gaya ma, shine ɗaukan abu a sa shi a mahallinsa. A sa abu a mahallinsa wanda ya gudanar da aiki. To mu abin da ya ja Najeriya, arewacin Najeriya ma rashin ci gaba, ai cancanta ce, a adalci ne. Saboda irin in ka duba shugabannin da suke wa Najeriya shugabanci, ai musulmai sun fi yawa. Idan da waɗanda ba musulmai ne suka samu damar da musulman suka samu a Najeriya, in su suka samu, musulman ma na arewa ba za su samu irin abin da suka samu yanzu ba. Musulmi ne yake iya kansa adalci, ya gane wani ba addininsa ba ne, amma ba addininsa ɗaya ba, amma Allah ya bashi wata dama akan haƙƙi a kansa ya kula da wannan abin da ya masa. Saboda haka matuƙar abin da ya dace a Najeriya wajen cancanta shugaban ƙasa a Najeriya, shugaban ƙasa ya kamata ya zama da abubuwa kamar haka a wanda Najeriya take buƙata yanzu. A sami wanda yake gogagge, ya san dukkan wani tuggu da sharri da ƙasar take tafiya a kansa. Najeriya tana buƙatar wannan. Najeriya tana buƙatar wanda yake da yara a cikin manyan ƙasar. Sannan tana buƙatar wanda abin duniya a gurinsa ba matsala ba ne shi, in har za a samu wanda za su iya man magana a kai shi zuwa guri kaza don a gyara abu kaza. Ma'ana abin da nake nufi a nan gaba ta uku kamar bata fita daidai ba. Ya zama yana da wanda zai iya kallon sai ce masa abu kaza daidai ne, ka yi shi, abu kaza ba daidai ba ne, ka bar shi. Kuma abun duniya da za a biya a yi wannan abu kazan ko a bar shi ba zai dame shi a ransa ba, zai iya cire shi ya bayar don a yi wannan abun. To shine shugaban da Najeriya take nema a yanzu.
A yanzu akwai faɗa na ko kuma rikice-rikice da suke faruwa a arewacin Najeriya.
Na'am.
Za a ga kamar satar mutane, fashi da makami, da sauran muggan laifuka da suke faruwa.
Na'am.
Shin me kake kallon zaɓe mai zuwa idan ba a yi nasarar zaɓen mutumin da ya dace ba? Kana kallon waɗannan abubuwan za su ci gaba da su yaɗu fiye da yadda ake tunani ko kuma za a samu sassauci?
Ni a fahimtata, abin da ya kawo wannan matsalar a Najeriya, an samu matsaloli ne kamar haka daga wajen shugaban da yake wa Najeriya aiki. Shi ba shugaba ba ne, jagora ne. Bi ma'ana zama yake wasu kawai su ba shi labarin abin da ake. Matuƙar Najeriya za ta samu shugaban da zai ringa bibiyar abin da ake ciki. Idan kuma aka ya ɗora wani akan matsayi guri kaza, ya samu wannan wanan da matsala, zai cire shi ya hukunta shi kuma ya kawo wanda zai yi. Magance wannan abin ba matsala ba ne, shine matakin farko. Mataki na biyu, sai an biyo hanyar da za a sauƙaƙa wa al'ummar ƙasa yadda za su rayu cikin sukuni da kwanciyar hankali. Domin al'ummar Najeriya suna cikin ƙunci da bala'i da tsauri wanda ba su taɓa tsinta kansu a ciki ba. In ka zo ka duba, ba kowane gida ne yanzu zaka samu na gidan mutum ana iya abinci ma a sau biyu a wuni ɗaya ba, ballantana sau uku. Wanda kuma wannan abin yana da alaƙa da ƙuncin da shugabanni suka sa mutane, musamman shugaban Najeriya, wanda har a wani lokaci zaka ji yana maganar cewa ai yanzu mutane jikinsu ya gaya musu. Da kansa kaga yana nuna cewa yana sanar da abin da yake wa mutane. Sai an sauƙaƙa wa mutane rayuwa. Sannan a tsaya akan wanda duk ya laifi a cikin manyan ƙasar wanda aka ba waɗansu madafun iko, in aka kama shi ya laifi a hukunta shi, a kawo wanda zai gyara wannan abu. Sannan abu na uku, ya zama mai shi shugaban mai karɓar shawara ne, ba mai raina tunanin kowa ba ne. Abu na ƙarshe kuma ya zama mai fawwala wa Allah al'amarinsa ne. Yadda cewa bai da wayo, bai da dabara, Allah ne yake da ikon tabbatar da abu, shi zai gyara, zai kama abin da yake so na gyara ko ci gaba a ƙasarsa. In aka samu shugaba mai wannan, za a samu canji a Najeriya. Ko ma wane ne in zai wannan, za a samu canji insha Allah.
To malam, kamar yadda ake ta cewa a zaɓi cancanta, a zaɓi cancanta.
Na'am.
To akwai malami a Kano wanda ake ganin kamar shi ya kamata malamai su fito su bayyana cewa shi ya kamata a goya baya, tunda kamar shi ya fi cancanta.
Na'am.
Amma kuma sai aka ji sun ɗauki wani ɓangare. Shin me ra'ayinka?
Wannan maganar da kai magana ce take da muhimmanci.
Su malaman namu na Kano waɗanda suka nassaba kansu da siyasa, suka mai da kansu 'yan siyasa, yaran 'yan siyasa, ba adalci suke ba, son zuciya suke. Wannan maganar da nake gaya maka, ba na son kai min editing na komai a cikinta. Ko kaina ka sa ta kuma ka ce ni na gaya maka ita, in ma bidiyo ne ka sa kowa ya kalle ta, ba matsala a cikinta. Malamanmu na Kano, matsala muka samu guda ɗaya a garin Kano, wadda Allah ya kai hankalin mutane su fahimce ta su gane. Tun daga malaman Ahlus Sunna, Kadiriya, Tijjaniya, akwai malamai mutanen Allah rabbaniyun wanda ana jin su a kafafen sadarwa, wasu ba a jin su, akwai su na Allah. Amma an samu malamai 'yan kabu-kabu a yanzu akan addini, wanda sun taso yayin su a social media, a social media ne maganganun su a kafafen sadarwa, a ji su dai a ce su ne. Sun shagaltu da magana ɗinka riguna masu tsada, gina gidaje masu tsada ko karɓar gidaje na haya a unguwanni masu tsada, auren mataye masu kyau, manyan motoci. Wannan ya sa suna sai da mutuncin addini. Har za ka samu wanda in ka zauna da shi sallah bai iya ba, amma zai iya zuwa ya sa a samu shi kyamara yana fitowa yana zagin malamai, yana cin mutuncinsu, wanda wannan kwaɗayin da cin mutuncin da suka yi addinin shine ya jaza musu wannan abu. Ko a Madina ba a Kano ba, Malam Ibrahim Khalil malami ne, kuma duk sun san haka. Bal ma na faɗa ma cewa Kano ba inda ya kai ta malaman addini. Kuma a Kanan nan shine shugaban majalisar malamai, ba kuma naɗa shi aka yi da alfarma ba, su sun yadda ya cancanta aka zaɓe shi. Kuma sai ya fito gwamna a irin halin da muke ciki a garin da 'yan shaye-shayen sun dame mu, kwacen waya ya dame mu, haura gidajen mutane a sata ya dame mu, rashin sana'a ya dame mu, tattalin arziki ya dame mu, rashin karyewa tattalin arziki ya dame mu, rashin ilimin addini ya dame mu, lalacewar makarantu sun dame mu. Mutumin nan ya fito, sun san ya fi kowa cancanta, tare da ya gina rayuwarsu lokacin da su suke buƙatar taimako. Da yawan malaman a cikinsu, da yawa, in bai taimake su akan kansu ba, ya taimaki wani dan su, kuma sun san haka. Amma da ya fito takarar, saboda ba daidai suke ba, sai suke ganin in sun zaɓe shi buƙatunsu ba su bi ba. Za ka sami ba za su iya zuwa su karɓi kuɗi a hannunsa don tafiya umara ba, ba su iya zuwa su tafi guri kuɗi a za su karɓi kuɗi a hannun shi don magana za a yi masa addu'a ba, ba za su iya zuwa su karɓi kuɗi a wajensa don za su gina wani masallaci ko makaranta ba. Dukkan su ya san su, ba kuma da zai iya gina zai zo ya karanta masa wani hadisi na ƙarya ko kuma hadisin da yake wanda shi bai san shi a cikin su ba. Dalilin da yasa za ka ga suna ta zagaye-zagaye kenan. Idan da gaske suke, ai sun karɓi kuɗin Atiku, suna kamfen ɗin Atiku, sun karɓi kuɗin Tinubu, ko malaman suna kamfen ɗin Tinubu a garin Kano, wanda da ya zama gwamna kashe 'yan yankin su ma ya ringa yi. Amma ai malami ne shi na addini, sun san ya fi cancanta. Boko ɗan takarar jam'iyyar NNPP a Kano bai kai shi ba, ilimin addini bai kai shi ba, ɗan takarar jam'iyyar APC bai kai shi ba, ilimin addinin bai kai shi ba. Kuma cancanta aka zo aka yi, kuma cewa suka yi wakilai ne su na addini da al'umma. Duk malami ya san kujerar annabi yake karewa. Me yasa ba su fito sun ci a zaɓe shi ba? Wallahi al'azim, wallahi al'azim, ba a Kano ba, a Najeriya kaftin, daga matakin shugaban ƙasa, gwamna, ba ɗan takarar da ya kai Malam Ibrahim cancanta ba. Amma idan da gaske suke, me yasa ba su an zaɓe shi ba? Saboda haka wannan abin shi ya kamata jama'a su gane, su daina wa malamai kuɗin gora da waɗannan malaman na social media. Akwai malamai na Allah wanda Allah ne a gaban su, amma waɗannan saboda sun zama sun yaɗu a social media, su awam suke saurare, sai ake kallon su ne malamai. Wallahi tallahi maganganun su abin watsawa ne, ba abin karɓa ba. In cancanta mutane Kano suke nema da zaman lafiya da kare addini da sanin martaban mutane, to su zaɓi Malam Ibrahim Khalil a Kano ma ya fi kowa cancanta a cikin su.
To a daga ƙarshe, malam, muna godiya. Menene fatanka ga 'yan Najeriya?
Fata na ga 'yan Najeriya, Allah ya sa al'umman Najeriya su lura, su gane, su bar kallon jam'iyya a Najeriya, su yi mana zaɓen cancanta. Kowane mutum in dai ya cancanta, ko a wace jam'iyya yake, komai ƙanƙantarta, al'umma su fito su zaɓe shi tsatsewar daka, sai an tabbatar musu da abin da suka zaɓa. Saboda in an kalli jam'iyyar duk cutar da ƙasar Najeriya ta shiga tun daga 99 zuwa yanzu, 'yan jam'iyya biyu ne. Jam'iyyar PDP ita ta haifi ACN, su waye, su CPC, su ne dai, kuma ga su APC suka zo suka yi maja da su NNPP, su waye, duk dai su ne. Saboda haka in da ma mutanen Najeriya za su fahimta, Ya kamata waɗannan ɓangarorin ma duka su watsar da su, su kalli waɗanda suka cancanta, komai ƙanƙanta jam'iyyar su, su tabbatar da su akan shugabanninsu. Wannan shine abin da zai ba al'ummar Najeriya ci gaba da sauƙi da fita daga cikin halin da suke ciki, insha Allahu tabaraka wa ta'ala.